A daidai lokacin da sojojin hayar Rasha wato 'yan ƙungiyar Wagner suka isa jamhuriyar Nijar a jiya. Ƙasar Amerika ta gargaɗi ƙasar Nijar a kan hatsarin aiki da sojojin hayar Rasha wato sojojin Wagner. Ga dai wani rahoto da muka tattaro muku a gidan jarida na BBC Hausa, inda shafin nasu ya fara da cewa Amurka ta gargaɗi Nijar kan hatsarin aiki da sojojin hayar Rasha wato Wagner. Amurka ta yi gargaɗi game da hatsarin da ake fuskanta na yiwuwar ƙungiyar sojojin haya na Rasha su yi amfani da juyin mulkin sojoji wajen shiga Nijar. Sakataren Wajen Amurka Antony Blinken ne ya yi wannan gargaɗi lokacin da yake zantawa da BBC, inda ya ce duk inda ƙungiyar sojojin Wagner ta taka babu inda take bari a baya sai mace-mace da ɓarnar dukiya da ci da gumin al'umma. Sojojin Wagner suna aiki a ƙasashe maƙwabtan Nijar. Sojojin Wagner Yevgeny Zopygen dai ya nata yana goyon bayansa ga sojojin da suka yi juyin mulki, har ma ya ce suna iya kiransa a duk lokacin da suke so. Tun da farko mataimakiyar Blinken Victoria Nuland ta ce ta gudanar da tattaunawa da sojojin masu juyin mulkin Niamey, babban birnin jamhuriyar Nijar, kuma ta ce sabbin shugabannin sun fahimci hatsarin yin aiki tare da sojojin Wagner. Ƙungiyar Raya Ƙasashen Afirka ta Yamma (ECOWAS) za ta gudanar da wani taron ƙoli a ranar Alhamis bayan shugabannin juyin mulkin sun yi biris da wa'adin da ta ba su na sauka daga mulki. Antony Blinken ya ce babu abin alheri da aka taɓa samu a duk inda sojojin hayar Wagner suka sa hannu. Ya ƙara da cewa duk inda Wagner ta je mutuwa ce take biyo baya, taɓarɓarewar tsaro yana ƙaruwa maimakon raguwa. To kamar yadda kowa ya sani, tabbas waɗannan sojoji na Wagner an ga illarsu da kuma an ga illarsu ƙwarai da gaske, musamman a yaƙin da ake gwabzawa tsakanin Rasha da kuma Ukraine. Domin waɗannan sojoji na Wagner har yunƙurin ƙwace ƙasar Rasha ma sun yi yunƙurin yi, wato su ma su yi juyin mulki. Tabbas idan har mahukuntan ƙasar Nijar, sojojin da suke mulki a yanzu, suka sake suka ƙulla alaƙa tsakaninsu da waɗannan sojoji na Wagner, domin a yanzu haka waɗannan sojoji na Wagner sun samu sun sauka a jamhuriyar Nijar a halin yanzu haka. Inda ana tunanin ma sun fara shiga da kayan aikinsu da makaman nukiliya da kuma dai sauran gaggan makamai wanda za a fara gwabza yaƙi da su. Domin waɗannan sojoji na Wagner sojoji ne masu matuƙar ƙarfi da kuma faɗa a ji a ɓangaren makamai, domin suna da matuƙar hatsari, kamar yadda shafin rahoton BBC ya bayyana cewa duk inda Wagner ta zo to mutuwa ce take biyo baya da kuma asarar dukiya mai yawa. To a wani ɓangaren kuma ita kanta jamhuriyar Nijar ɗin fa sun yi naɗin sabon shugaban, sun yi naɗin sabon Firaministan Nijar, amma kafin nan sakataren wajen ya ce Wagner ba ta taɓa biyan buƙatun ƙasashen da ake magana a kansu ba idan ana maganar tabbatar da tsaro a ɗaukacin ƙasa, a cewarsa. Abin da ya faru ko yake ci gaba da faruwa a Nijar ba Rasha ko Wagner ne suka haddasa ba, amma dai sun dage suna ƙoƙarin amfani da damar su ci gajiyar hakan. Ya ce sun ga maimaicin abin da ya faru a sauran ƙasashe inda babu abin da sojojin hayar suka tsinana sai cutarwa amma ba alheri ba. To wane ne sabon Firaministan Nijar ɗin da aka naɗa? Matakin na zuwa ne yayin da sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar suka yi sabbin naɗe-naɗe, ciki har da Ali Mahaman Lamine Zeine a matsayin sabon Firaminista. Jami'in tsohon ministan kuɗi ne kuma a yanzu yana aiki da Bankin Raya Ƙasa na Afirka a Chadi. Ali Mahamane mutum ne mai shiru-shiru kuma ƙwararren ma'aikaci wanda bai cika shiga harkokin siyasa sosai ba. Hakan ne yadda mutane a Nijar suka bayyana sabon Firaministan.
Wanda Majalisar Taron Ƙasa ta naɗa mai shekara 58, ɗan asalin Zinder ne kuma jami'in kuɗi, sannan ba baƙo ba ne a wajen riƙe manyan muƙamai. Bayan aiki da ya yi a matsayin daraktan majalisar ministoci ga Shugaba Tandja Mamadou a shekara ta 2001, a shekara ta 2003 ne ya shiga harkokin gwamnati a karon farko a shekara ta 2003, inda ya riƙe muƙamin ministan kuɗi a gwamnatin Tandja Mamadou, a matsayin da ya riƙe har zuwa watan Fabrairun shekara ta 2010, lokacin da aka yi wa gwamnatin Tandja juyin mulki. A watan Yulin shekara ta 2014 ne aka naɗa shi a matsayin wakilin Bankin Raya Ƙasashe na Afirka a Gabon, bayan a baya ya riƙe wannan muƙamin a ƙasar Cote d'Ivoire. Gogaggen masanin tattalin arziki ne kuma ya yi fice kan bin ƙwaƙƙwafinsa wajen kula da harkokin kuɗin gwamnati. A fagen ƙasashen duniya, Ali Mahaman Lamine Zeine ya jagoranci ƙungiyar ministocin kuɗi a Afirka da Latin har tsawon shekara 5. A siyasance shi ɗan jam'iyyar MNSD Nasara ne, wato jam'iyyar tsohon shugaban Nijar Tandja Mamadou. Ya yi karatu a Cibiyar Nazarin Harkokin Kuɗi da Tattalin Arziki da Hada-hadar Bankuna a Marseille. Rahotanni daga Yamai, babban birnin Nijar, sun ce duk da halin rashin tabbas da rashin sanin inda aka dosa, jama'a masu yawa sun yi murna da sanarwar naɗa Ali Mahaman a matsayin Firaminista sabo dattako da kuma ƙwarewarsa. Ba iya wannan naɗi na Firaminista waɗannan sojoji suka yi ba, sun yi naɗin sababbin gwamnoni na manyan jihohin jamhuriyar ta Nijar ɗin, wanda suka haɗa da Agadez, Dosso, Maraɗi, Tahoua, Tillaberi, Zinder, Diffa da dai sauran manyan jihohi da suke jamhuriyar ta Nijar ɗin. To a halin dai da ake ciki yanzu, ƙungiyar ECOWAS ta ɗage zamanta, inda za ta yi wannan zama ne a ranar Alhamis mai zuwa, inda a nan ne za su tsaida matsaya a kan wane mataki za a ɓullo da shi wajen ganin cewa an tabbatar da kuma dawo da dimokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar. Duk da dai har yanzu Muhammad Bazoum yana hannun sojojin da suka yi juyin mulki, kuma har yanzu ba su sake shi ba. Sai dai a kwanakin baya ya yi wani rubutu, ko kuma in ce ya yi wata sanarwa a shafin gidan jarida na Washington Post, inda ya bayyana cewa garkuwa aka yi da shi, kuma yana neman ɗauki na agajin ƙungiyar ECOWAS da kuma sauran ƙasashen duniya domin a kuɓuto da shi, domin barin Nijar a hannun waɗannan sojoji hatsari ne ga ƙasar. To mun gode sosai sosai.